تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Bayan malam ya kawo faɗakarwa akan cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kabari a barzakhu ba irin rayuwa ce wadda muka yi a duniya ba, kuma ba irin rayuwar da ya yi ce kamin ya ciranta ila rafiqil a'la. Wannan rayuwar ta barzakhu ta bambanta da rayuwar duniya. Saboda haka hukunce-hukuncen da suka shahi rayuwar duniya ba su shahi wannan rayuwar ta kabari ba, ta barzakhu ba. Malam ya kawo dalilai da misalai akan wannan. To malam ya ce wa na'udu ba'da hadha tanbih ila ma kunna fihi min ar-radd ala al-mukhalifin fi hadith tawassul Umar bil Abbas. Malam ya ce bari mu koma yanzu bayan wancan tambihin da muka yi na cewa rayuwa cikin kabari ba irin rayuwar shi ta duniya ba ce. Shi yasa sahabbai sun kabar koyi da shi bayan ya mutu, suka komo koyi da wani wanda ba shi ba, wanda suka naɗa a cikin sallah. Shi yasa sabanin da suka samu ba su taɓa zuwa ga kabarin Annabi cewa warware musu sabanin ba, saboda sun san rayuwar shi ba irin ta duniya ba ce. Irin da a Umar ya bar ta.
Bindiga to tsohon wuka gare ka ya nuna kowa wani yawa wani wuka.
Kaga wuka ba ta da amfani a lokacin. Wa hadha kana yafhamuhu al-jahiluna, wa jahiluna ham yan jahiliya, mutanen jahiliya suna gane wanga. Ba wai ma musulmai ba, ko jahilai sun san da haka. Lokacin jahiliya mushrikai, al-mushrikun anfusuhum, su kansu mushrikai, idza kanu iz kanu, saboda su mushrikai sun kasance yad'una asnamahum, suna kiran gumakansu, Lata da Uzza da Manata da Hubal, su ya guza su ya uka, su nasa, duk mushrikai suna kiransu. Amma yaushe? Fi auqatil yusr, cikin lokacin sauƙi, bala'i babba bai zo ba. In bala'i babba ya zo, wagga wasila sun san karamata ba ta amfani, barin ta suka yi. Wa yatrukuna ha, sai su barta, wa yad'una Allah, su kira Allah ta'ala ya ɗauka wa da shi kadai, fi auqatil usr, lokacin tsanani in ya zo. Kama qala tabaraka wa ta'ala, kamar da Allah ya ba da labari game da su: fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Allah ke ba da labari dangane da mushrikai na jahiliya. Fa idza rakibu, in sun ka hau fil fulki, cikin jirgin ruwa, sun ka ga bala'i ya zo ta gudana gare su da iska mai sauƙi lafiya lau, suna cikin tafiya, sannan iska mai tsanani ta bugo, guguwa wadda ke iya kisfe jirgi, kuma suna ganin tagunan ruwa suna bulullukai, suna ganin alamun halaka. Da'awu Allah mukhlisina, sai su dawo ga Allah. Yanzu Allah suke kira. Sun san ta yi ƙarfin gumakansu ko sun yarda da gumakan suna amfani, amma dai yanzu ta yi ƙarfin gumaka. Sai su dawo ga Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake kira gare shi. Yanzu Allah ɗaya aka kira. Falamma najahum, lokacin da Allah ya tserar da su, sun ka fita ilal bar, sun ka fita sarari, sun ka fita tudu, sun ka fita daga cikin ruwan lahiya lau, idza hum yushrikun, sai su dawo suna shirka. Ashe kaga ko mushriki in ya ga babban bala'i, to ga babban wasila yake komawa. In ya ga babban musiba, to babban makami zai bidowa. To kai mai hankali, kana ganin babban bala'i ka ɗauka ƙaramin makami? Ai tahiya ga abban a nemi tawassuli da shi, inda yana yiwa a nema ga annabi, to ai neman ƙaramin mataki ne, ƙaramin makami ne an ka nema, an ka bar babba. Babba shine tawassuli da annabi, inda yana yiwa a lokacin. To sahabbai ko bai yiwa gare su irin wanga rashin hankali. Mala ya ce fa na'lamu min hadha, muna ganewa, muna sani daga wannan muke sanin cewa annal insana bi fitratihi, mutum ga ɗabi'ar shi wadda aka halicce shi da ita, yastanjidu bil quwwatil uzma, yana neman taimako da ƙarfi mai girma. Taimakon da zai nema, zai nema ga ƙarfi wadda adda ƙarfi babba, wadda ta yi kowace ƙarfi, bil quwwatil uzma, ƙarfi mafi girma, wal wasilatil kubra, da mataki wadda ta yi kowace girma, hina shada'id wal fawaqiri, lokacin tsananin musibu da alfawaqir, musibu waɗanda ke kare ƙasan bai faƙira, musiba babba. Wa ƙaryar ja'u ilal wasa'il sugura, wani ko lokaci yakan dogarewa zuwa ga wasila ya ƙarama, alwasa'il matakai, as-Sughra ‘'yan ƙanani, hina al'amni, lokacin aminci, lokacin aminci, lokacin da bala'i babba bai zo ba, wal yusri, da sauƙi, da lokacin wadata. Wa qad yakhaduru fi balihi, kuma da yawa ya kaɗar samai ga zuciyar shi, hina iz hina zaka, wannan lokaci abin da ka ɗar samai ga zuciya, an yubayyana zalika al-hukuma al-fiqhi, ya bayyana da wannan hukunci na fiqhu allazi iftaraduhu, wanda sun ka kaddara shi, wa huwa shine jawazu tawassul bil mafduli, Wato haliccin tawassuli da wanda aka fiya ma'a wujudil fadili, tare da samun wanda ya fi shi. A yi tawassuli da Abbas wanda yake shine al-mafdul, tare da cewa ana iya tawassuli ga annabi wanda yake fadil. Wa amru, wato wa amrun akhara, wani al'amari kuma naquluhu, wanda muke faɗar shi, wanda in an aji hankali za a gano haka abin yake. Jawaban ala shubuhati ula'ika, yana zama amsa ga shubhar da waɗancan 'yan bid'a suke kawowa. Menene? Mala ya ce wa huwa hab, ka ƙaddara anna Umar, ka ƙaddara cewa Umar radiyallahu anhu, Allah da shi, khadara fi balihi, ya ɗarsa mai ga zuciya, ya yi tunane an yi bayyana zalikal hukuma, ya bayyana da wanga hukunci alfiqhi na fiqhu almaz'um, wanda su suke riyawa cewa wai Umar yana son ya gwada ma mutane ana tawassuli bil mafduli ma wujudil fadil. To kaddara haka nan din, an dai san ba haka ba ne ko? To kaddara haka din. Shin tara fa hal khadara zalika fi bali Muawiya wa Dhahak bin Qais? To in ya ɗarsa ma Umar haka, kuma yayi tawassulin da Abbas ya bar annabi, tare da tawassulin da annabi yana yiwa, to fa hal khadara zalika, cin kuma shi irin wanga tunanin da ya ɗarsa ma Umar shine ya ɗarsa fi bali Muawiya, ga zuciyar Muawiya? Shi ma Muawiya irin wanga tunanin da Umar yayi shi na yayi, wanda yake Muawiya sahabi ne kuma shugaba. Wa Dhahak, da kuma Dhahaku, shi ma abin da ya ɗarsa mishi kenan, Dhahak bin Qais, hina tawassala, lokacin da su biyu ɗinnan sun yi tawassuli, Muawiya ya yi tawassuli da wato Yazid bin al-Aswad, haka shi ma Dhahaku ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad. Shin irin wanga tunanin da yasa Umar ya yi tawassuli da Abbas ya bar annabi, shin shi na ya ɗarsa ma shi ma Muawiya da kuma shi Ad-Dhahak bitabi'iyyal jalil hina tawassala, lokacin da suka yi tawassuli su biyu, bitabi'iyyal jalili, da wani tabi'i wanda yake mai daraja, wanda suka yi tawassuli da shi ɗinnan ba sahabi ba ne ba, tabi'i ne, amma tabi'i mai daraja, mai riƙon sunna, mai riƙon addini. Wani tabi'i ne, shine Yazid bin al-Aswad al-Jarshi, shi suka yi tawassuli da shi aidan kuma. La shakka anna hadha darbun min at-tamahhul, ba makawa wannan wani nau'i ne na abin da yake korarre, mahalin abu ne, mahali ne, korarren abu ne, wa takalluf, kuma kallafawa ce, la yuhsaduna alaihi, ba a hasada su akan shi don ba tunanin ƙwarai ba ne ba. Abin ƙwarai shi har in hasada za a yi, abin ƙwarai ake hasada mutum a gai. Inda wani abu ne na ƙwarai, to wanga abu ne wanda yake sai dai a ga tausansu ga wannan tunanin. Umar a ce wai ga zuciyar shi tunani yayi na karantar da mutane cewa ana tawassuli bil mafduli abal fadil, shi yasa ya tawassuli da Abba bar annabi, kuma tawassulin da annabi lokacin yana yiwa. A ce shi ma Mu'awiya irin wanga tunanin ne ya ɗarsa mishi, ya bar tawassuli da annabi, bai yi tawassuli da annabi, sai ya tawassuli da Yazid ibn al-Aswad al-Jarshi. Haka shi ma Dhahaku, shi ma tunanin na ya zo mishi na cewa ya karantar da mutane ana tawassuli da wanda ya an kafiya a bar wanda ya fi, ya shi ma ya zo ya tawassuli da Yazid ibn al-Aswad al-Jarshi, bai tawassuli da annabi ba. Shin a ce duk wanga tunanin shi na ya zo musu don su gwada mutane ana tawassuli da wanda an kafiya ko da ga wanda ya fi? Kaga abin ba haka yake ba. A'a, lalura ta duk wadda sun ka sani cewa yanzu annabi ya mutu ya bar duniya, ba a tawassuli da shi, tunda addu'a ta sun ka nema ga waɗanga, to addu'an nan ko baiwa a neme ta ga annabi bayan ya riga ya bar duniya, saboda in mutum ya mutu aiki ne ya yanke, kuma annabi ya mutu kuma aikin shi ya yanke.
Bai iya wa kowa addu'a bayan ya mutu. Shi yasa ɗai sun ka bar Annabi sun ka dawo ga Umar ya yi tawassuli da Abbas, su Muawiya shi ma da Dhahaku sun kai tawassuli da Yazid bin al-Aswad al-Jarshi. Malam ya ce abu na huɗu, inna na nulafizu, muna tsaukaci, fi hadisi istisqa'i Umar, ga hadisin roƙon ruwan Umar wanda ya yi tawassuli bil Abbas da Abbas radiyallahu anhuma. Amran jadiran, muna tsaukaci akan wani al'amari wanda ya cancanta bil intibahi, a yi tambihi akan shi, ya cancanta a yi faɗakarwa akan shi. Minana wa huwa qawluhu, cewa shi inna Umar ibn al-Khattabi, cewa shi Anas marwayacin hadisin na tawassulin an Umar da ga Abbas yake cewa inna Umar ibn al-Khattabi kana idza quhidu istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib. Ai abin da Anas yake ba da labari cewa Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattab ya kasance, Umar dan Khattab kana ya kasance iza qahadu, in sun ka shiga fari, in fari ya same su, istasqa bil Abbas, sai ya nemi ruwa da Abbas, ma'ana sai shi tawassuli da Abbas bin Abdul Muttalib wajen neman roƙon ruwa. To kaga fa fi hadha isharatun ila takarruri istisqa'i Umar bi du'a ila Abbas. Wannan yana nuna cewa ishara ce ga cewa abin ba so ɗaya ya faru ba. Ila takarruri yana nuna cewa akwai maimaita istisqa'i Umar, neman ruwan Umar, neman roƙon ruwan Umar, bi du'a Abbas, da neman addu'a Abbas. Wato kenan ba so ɗaya ne ai Umar ya yi roƙon ruwa ba da neman addu'a Abbas, ya tawassuli da Abbas ba wajen roƙon ruwa, ba so guda ya yi ba, abin ba ya gudana so ɗaya ba ne. To in ko nema a karantar da mutane ne, ai in an kai so guda sun gani, kaga in karantarwa ta an yi. Kamar shi Abdullahi dan Abbas da ya zo sallar jana'iza sai ya karanta Fatiha da sura a bayyane, kuma karatun sallar jana'iza ba bayyane aka yi ba, amma yana ganin mutane sun jahilci cewa ana karanta sura da Fatiha da sura ga sallar jana'iza. Da ya gama sallar jana'iza ce na yi haka ne don kusan da cewa sunna ne. Kaga inda bai bayyane ba, da ba ajin ya karanta Fatiha din da sura ga sallar jana'iza, amma son a sani sai ya bayyana, duk da yake ba bayyanawa ita ce a sunna ba, amma kuma don sunna ta ɓoye kuma ba a gano ta sai ta hanyar bayyana, shi yasa ya bayyana. Kuma da ya so guda ba shi kenan ba. To inda Umar ya yi tawassuli da Abbas don ya nuna ma mutane haliccin tawassuli da wanda aka fiya ko da ga wanda ya fi shi, kuma abin zai koma ta maimaitawa? Ai ba zai ci gaba da maimaitawa ba. Kuma wani baya gare ba zai yi ba kamar da Mu'awiya da Dhahaku sun kai, tunda don a sani ne kawai inda haka ne din. Radiyallahu anhuma. Malam ya ce fa fihi hujjatun, wato a cikin wannan akwai hujja baliga, hujja wadda ta kai koli ga zama hujja akan mi alal ladhina yata'awwaluna fi'la Umar zalika, hujja ce akan ba gare su ba, akan su waɗanda wato suke ta'awili aikin Umar, suna yi mishi wanga tawili cewa yayi ne don ya karantar da mutane haliccin tawassuli bil mafdhul ma'a wujud al fadil. To wanga hujja ce wadda ta kai koli ga hujjace su cewa ba haka al'amari yake ba, hujja ce a kansu, ba hujja gare su ba, hujja a kansu. Fa fihi hujjatun baligatun alal ladhina yata'awwaluna fi'la Umar zalika, wato a cikin wannan akwai hujja wadda ta kai koli, wadda ta kai matuƙa, wato ga waɗanda suke tawilin aikin da Umar ya yi, wannan aikin nashi na roƙon ruwa da Abbas, annahu inna ma taraka tawassula, cewa wai Umar ya bar yin tawassuli Bihi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila tawassul bi ammihi, yadda tawassuli da ammin Annabi shine Abbas radiyallahu anhu. Ya yi shi ne li bayani jawaz tawassul bil mafduli ma'a wujudil fadil, cewa ya shi ne dan bayanin haliccin tawassuli da wanda aka fiya tare da samun wanda ya fi shi. Ga Annabi yana yiwa ya tawassuli da shi, amma ya dawo ga Abbas. Yace to fa innana naqulu, mu abin da muke cewa, mu da ban mu yadda da wanga tawilin nasu ba su yan bid'a, abin da muke cewa law kana al'amru kadhalika, inda al'amarin haka yake kamar yadda su suka yi tawilin shi, la fa'ala Umar zalika marratan wahida. Inda don Umar ya gwada mu mutane ne cewa ya halatta, ai da in yayi sau guda ya isa. An gane ko? In don karantar da mutane cewa ya halatta a yi tawassuli da mafdul ko da ga fadil, inda don shi Umar yayi haka, to da yayi so guda shikenan, ba sai ya maimaita ba. Amma kuma abin da ana zai ce, wato inna Umar ibn al-Khattab kana idza qahadu istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib. Kaga ba so guda ba kenan. To inda ko don ya gwada wa mutane haliccin yin haka ne, to da in yayi so guda shikenan, ba zai zo ya maimaita ba. Amma to wannan ya nuna abin ya maimaita ga Umar ba so ɗaya ba, ba so guda abin gudana ba. Fa inna naqulu, muna cewa law kana al'amru kadhalika, inda al'amarin haka yake kamar yadda su yan bid'a suke cewa, la fa'ala Umar zalika, da Umar ya aikata wannan marratan wahidatan, so guda, da bai maimaitawa. Walamma stamarra, da Umar bai doge ba alaihi akan shi cewa koyo shi an ka samu hwari bayan hurcewa Annabi ya zo ya nemi ruwa da Abbas, ya tawassuli da Abbas. Kullama stasqa, da abin bai doge ga Umar duk lokacin da zai roƙon ruwa ba ya zo ya tawassuli da Abbas ba. Wa hadha bayyinun la yakhfa insha Allah ta'ala ala ahli al-ilmi wal insa. Wanga ko abu bayyananne ne, ba ya boyuwa. In Allah ya so insha Allah, wanga abu ba wani abu ne da yake boyuwa ba, bai boyuwa insha Allah ta'ala ala ahli ilmi, amma ga ma'abuta ilmi waɗanda ba ta kwallai ba. In ka ga ya ɓoyu ga mutum wannan bai gane ba, to daƙiƙancin shi da takwalcin shi ya yawa. Wal insafi, kuma ma'abuta adalci, sai dai waɗanda ba su da adalci game da abin da ya shahi ilimi da abin da ya shahi addini, ba su da adalci. Mala ya ce laqad fassartu ba'd riwayatil hadisi sahiha, laqad fassara ba'd riwayatil hadisi sahiha kalam Umar al-mazkur wa qasduhu idhan iz naqaltu du'a al-Abbas. Mala ya ce wala qad fassartu, haqiqa na fassara ba'd riwayatil hadisi, sashen riwayoyin wannan hadisi, don hadisin ya zo da riwayoyi ba guda ba. To na fassara wasu daga cikin riwayoyin hadisi as-sahiha, riwayoyi ingantattu waɗanda sun ka zo ga wanga hadisi, tunda ba riwaya guda gare shi ba. Kalama Umar mazkur, na magana Umar wadda an ka ambata, wa qasduhu kuma na fassara manufar Umar, na fassara wasu riwayoyi waɗanda sun ka inganta, wato ga magana shi Umar wadda an ka ambata na tawassulin shi, wa qasdahu kuma na fassara manufar shi Umar, ba kamar waccan manufar da su suke cewa su ‘yan bid'a ba. Iz naqaltu du'a al-Abbas, lokacin da ni ciranto addu'ar shi Abbas ɗin, addu'ar shi Abbas ɗin kanshi, ba ta Umar da yayi ba, a addu'ar da Abbas ɗin yayi, radiyallahu anhu, Allah da shi, istijabatan li talabi Umar, don karɓawar da yayi ma neman da Umar yayi. Umar ya nemi Abbas ya yi tawassuli da shi na cewa Abbas ya yi addu'a a samu ruwa. To wannan addu'ar da Abbas ya yi ta zo a cikin sashen ruwayoyin wanga hadisin. Don a hadisin da muka karanto, ga riwayar da muka karanto, Ban mu ambaci addu'ar da shi Abbas ɗin yayi ba. Iyaka abin da an ka ambata addu'ar da Umar yayi cewa mun yi da muna tawassuli da annabin mu, mu roƙi Allah ya yi mana ruwa, mu roƙi annabi ya yi ta addu'a a yi mana ruwa. Yanzu ko muna tawassuli da ammin annabin mu, Allah ka sha da mu ruwa. Sai ana ce sai a sha da su. Kaga bai ambaci addu'ar ta shi Abbas ba. To amma akwai riwayoyin da sun kai magana addu'ar da shi Abbas din yayi don karɓa ma neman da Umar yayi radiyallahu anhu. Fa min zalika, daga cikin wannan, ma naqalahu al-Hafiz al-Asqalani, akwai abin da Hafiz al-Asqalani wato ya ciranto, wanda ya yi sharhin Fathul Bari na Imam al-Bukhari, Asqalani rahimahullahu, Allah mishi rahama, fil Fatah, cikin al-Fathul Bari, littafin Fathul Bari, an gane ko? Haisu qala, bagirin da ya ce wato qad bayyana Zubair bin Bakkar, Zubair bin Bakkar ya bayyana fil ansabi, a cikin babin da yake magana ansabu, dangantakan mutane, dangantaka, ya faɗi sifata ma da abihil Abbas. Kaga ina ana magana ansab, dangantaka, za a kawo Abbas cikin dangantakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ahlul bait. To sai ya ambaci abinda Abbas ya yi addu'a da shi wajen roƙon ruwan fi hadhihi alwaqi'a, a wannan matsalar, wal waqtu allazi waqa'a, kuma da lokacin da abin ya faru fihi gare shi, zalika abin lokacin da abin ya faru. Yace fa akhraja bi isnadin lahu, sai ya fitar da isnadi nashi tiryan tiryan da isnadi, an wane an wane, ya hitar tare da isnadi lahu cewa annal Abbasa, Abbas lamma stasqa bihi Umar, lokacin da annabi ya nemi roƙon ruwa yayi tawassuli da shi wajen neman ruwa, ƙala, shi Abbas ɗin ya ce: Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bi dhanbin wa lam yukshaf illa bi taubatin wa qad tawajjaha alqawmu bi ilayka limakani min nabiyyika wa hadhihi aydina ilayka bizunubi wa nawasina ilayka bit-tauba fasqina al-ghaytha. Ita wanga shi Allah lafazin addu'ar da shi Abbas yayi. Ashe ka gashin tawassulin da Umar yayi da Abbas, shin cewa Umar cewa Allah don albarka Abbas, cewa ya Allah don Abbas ko don zatin Abbas ko alfarma Abbas ko kuma daraja Abbas? A kenan addu'a ce shi Umar ya nema ga Abbas, kuma addu'a ga ta shi Abbas ne yayi. A shekarkacewar shi daga annabi ya dawo ga Abbas, don annabi bai iya addu'an ne bayan ya riga ya mutu, aiki ne ya yanke. Shi yasa ya dawo ga Abbas. Kuma da ya dawo ga Abbas, ba cewa ya don albarka Abbas ba, tun da dama sun sahabbai ba cewa suka yi don albarka annabi ba, bale in sun ka dawo ga Abbas su ce don albarka Abbas. A wancan tawassulin da suka yi da annabi shi na sun kai da Abbas na me? Na neman addu'a ga Abbas kamar yadda suke neman ta ga annabi. Ba tawassuli ne bil jahi aw bil zati aw bil haqqi aw bil hurma ba, ba irin wannan tawassulin ne ba. Wanga da ma tawassulin yan bid'a ne yayi, bai ko cikin tsarin musulunci tawassuli da zatin mutum don annabi, Allah don manzonka, a babu shiga musulunci. Allah don alhorma annabinka, Allah don darajar annabinka, Allah don matsayin annabinka, wannan gaba ɗaya cikin musulunci babu shi. In ka ji ana yi ne, to ɗan bid'a ne wanda bai san addini ba, shi ɗaya ke yin irin shi. Don haka hasabai kan tsarki ya tabbatar masa habbai daga su yi irin wanga tawassulin na yan bid'a. Tawassulin su na sunna ne. Tawassulin da suka yi da annabi, neman addu'a na suka yi ga annabi. Shi yasa lokacin da sun kasan annabi bai iya yin addu'a don ya bar duniya, rayuwar da yake a cikin barzahu, a cikin kabari, ba irin rayuwar duniya ba ce, ba irin wadda ya yi bace qabla an yantaqila ila rafiqil a'la ba, wadda aka iya zuwa gare shi a neme shi addu'a. Don haka sai sun ka dawo ga Abbas ga roƙon ruwa. Mu'awiya da Dhahak Sun ka dawo ga Yazid ibn al-Aswad al-Jarshi wajen roƙon ruwa. Wannan shine wajibi ainihin mu gane shi. Shine malam ya ce annal Abbas, Abbas lamma stasqa, lokacin da lamma stasqa bihi Umar, lokacin da annabi ya nemi, Umar ya nemi roƙon ruwa gare shi, Umar ya neme shi da yin roƙon ruwa. Ƙala, sai shi Abba zai ce, Allahumma innahu lam yanzil bala'un, ya Allah, bala'i bai taɓa saukowa ba illa bi zambin, sai da laihi. Laihi shi ke sa bala'i ya sauko. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Walam yukushaf, kuma bala'in nan ba a kuranye shi illa bi taubatin, sai da tuba. Abinda ka kawo bala'i zunubi, abinda ka kuranye bala'i tuba ga Allah. To wa qad tawajjaha alqaumu, yake cewa ya Allah, mutane sun huskanto bi gare ni, sun huskanto ni, sun zo sun neme ni buƙata zuwa gare ka, ilaika, zuwa gare ka, sun neme ni wata buƙata zuwa gare ka kai Allah. Me yasa sun ka nemi buƙata gare ni zuwa gare ka? Limakani min nabiyika, don matsayin da an gare ni ga annabinka, don ina ɗan uwan annabinka, amin annabinka, don haka ne sun ka nemi buƙata gare ni zuwa gare ka. Wa hadhihi aidina, to Allah, ga hannayenmu, ilaika, zuwa gare ka, mun ɗaga hannayenmu zuwa gare ka, biz zunubi, tare da zunuban da aka gare mu ya Allah. Wa nawasina ilaika, sannan ga maƙyangamanmu, maɗiganmu zuwa gare ka, kai ke riƙe da ita, yadda kake so haka za ka yi da mu. Bit taubati, da tuba. Allah, mun kawo kanmu ga maɗiga kawunanmu gare ka, muna masu tuba. Yanzu Allah, ga mu mun tuba. Fasqina, ya Allah, ka shayar da mu ruwa. Fasqina al-ghaitha, Allah, ka shayar da mu ruwa. Kaga addu'ar da shi Abbas din yayi kenan lokacin da Umar ya neme shi da roƙon ruwa. Kaga Umar yayi addu'a, shi ma Abbas yayi addu'ar da Umar yayi, yana son Allah ya karɓi ainihin tawassulin da yayi da Abbas na neman Allah ya karɓi addu'a Abbas a samu ruwa. Qala fa arkhat as-sama'u, sai sama ta sako, misal jibali, kamar duwar watsu na giragizai, hatta akhsabatil ard, wato har ƙasa ta yi cire, ta sako ruwa sosai, ƙasa ta kwashi cire, wa ashan nasu, mutane sun ka samu rayuwa mai kyau, bala'in fari ya gushe. To wannan kun ji wato wajahi na tawassulin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abbas. Kuma kun ji shi Annabi, wato Umar, addu'a ta nema ga Abbas. Kuma kun ji lafazin da shi Abbas ɗin ya yi, ba cewa sun kai da albarka Abbas ba. Umar bai ce don albarka Abbas ba. An gane ko? Wa fi hadha hadisi, a cikin wannan hadisi, awwalan at-tawassul bi du'a'il Abbas radiyallahu anhu. Ina ganin ne ya kamata mu tsaya ko? Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.